A Nijar kuma, masu sharhi kan al'amura sun ce duk da cewa an samu matsalolin tsaro a ƙasar a shekarar ta 2022, an samu gagarumin nasara wajen yaƙi da matsalar. A cikin shekarar ta 2022 ne sojojin Faransa na Barkhane suka janye daga Mali, inda suka kafa headquarter a Nijar, wani abu da ya janyo hankalin jama'a da dama a ƙasar. Yusuf Abdullahi ya duba mana wasu daga cikin mahimman abubuwa da suka faru a shekarar ta 2022 a ƙasar da kuma fatan jama'a ga sabuwar shekara. Ga rahoton shi.
Batun matsalar tsaro na ɗaya daga cikin mahimman abubuwan da suka ɗauki hankulan 'yan ƙasar Nijar a shekarar ta 2022. Masu fashin baƙin al'amuran yau da kullum a jamhuriyar ta Nijar na ganin cewa an samu ci gaba wajen yaƙi da matsalar tsaro a wasu yankunan ƙasar, musamman ma yankin Tillaberi da Maraɗi da Difa da kuma Tawa a shekarar ta 2022 idan an kwatanta da shekarun baya. Sai dai duk da haka ana ci gaba da samun hare-haren 'yan bindiga nan da can a waɗannan yankunan, musamman ma yankin Tillaberi da ke yammacin ƙasar. Har yanzu dai kan batun da ya shafi tsaro a shekarar ta 2022 a jamhuriyar ta Nijar, an samu 'yan bindiga da dama da suka ajiye makamansu a sassa daban-daban na ƙasar. Na baya-bayan nan su ne na garin Bangi da ke cikin yankin Tawa, inda aka samu 'yan bindiga kimanin 100 da suka yi saranda. Wani batu da kuma ya ɗauki hankulan 'yan ƙasar Nijar a shekarar ta 2022 duk dai kan abin da ya shafi tsaro shine ficewar sojojin ƙasar Faransa a ƙarshen rundunar Barkhane daga ƙasar Mali tare da mayar da hedikwatar su a jamhuriyar Nijar. Wannan al'amarin da ya kawo cece-kuce tsakanin 'yan ƙasar Nijar. To sai dai duk da wannan ci gaba da masana tsaro ke ganin an samu wajen yaƙi da matsalar tsaro a wasu yankunan ƙasar Nijar a shekarar ta 2022, masu fashin bakin al'amuran yau da kullum a jamhuriyar ta Nijar sun yi kira ga hukumomin ƙasar na ganin sun ƙara azama wajen ɗaukar ƙwararan matakan yaƙi da wannan matsala ta tsaro a shekarar 2023.
Matsalar tsaro har yau akwai ta, har gobe ma akwai ta. Sai in ce ma sai kamari ta kai musamman waɗansu ƙasashe makwabtanmu kamar ƙasar Burkina Faso musamman da ita ƙasar Maliya. To wanda yake yana ba su daman yau sun komo suna sari noce suna buga a cikin ƙasashen, musamman yanki wanda ya yi makwabta da Burkina Faso, kamar ƙasa sai ce yanki na wajen department na Sai da sauran, suna kai hari kuma suna nan suna kwanton ɓauna, suna nan suna neman sa'a. Kenan muna ganin cewa da gaskiya al'amarin ya ja baya sosai kai ga shekara alaf 2021 ko 2020 ko baya, saboda sun yi kai muna hari wanda yake miyagun hari ne waɗanda sun yi muna ɓanna, musamman inda aka rasa sojoji da dama da manyan sojoji da kayan aiki.
Kiran mu babba ga gwamnatin Niger shine a koda wani lokaci mu yi unhwani da duka ƙoƙarin da 'yan ƙasarmu za su iya yi, ko ya zamanto sojawa ne ko ya zamanto horar hula ne, wanda duk yake iya kamawa ya bado gudunmuwa ga zaman lahiya, ya kasance shekara 2023 idan ta zo wajen ƙarshe, in Allah ya gwada muna wannan al'amari na ta'addanci an murƙushe shi.
Matsalar tsaron da ake fama da ita a wasu yankunan ƙasar Nijar ta kuma kawo cikas ga fannin ilimi a shekarar ta 2022, inda dubban ɗalibai suka ƙauracewa azuzuwan karatunsu sakamakon hare-haren 'yan bindiga, musamman ma masu satar mutane domin neman kuɗin fansa. Al'amarin da ya tayar da hankulan iyayen ɗaliban waɗannan yankunan.
In ka diba yanki na Abzin, akwai makaranta wadda ta kumshi yaro 140 da ke nan kwaleji. Yau a halin yau da muke zamne, yalla yaron nan 140 da wani abu, 50 na nan ga cikin garin Tibaram suna karatu. Yaran daji na suke inda motunan ga zuwa suna ma uwayensu barazana. Kenan harkar karatunsu ya taɓarɓare tunda uwayensu kullum suna cikin rudani.
Wani al'amari da kuma ya ɗauki hankulan 'yan ƙasar Nijar a shekarar ta 2022 shine batun yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda shugaban ƙasar Mohamed Bazoum ya yi alkawarin ganin bayansa. Ƙungiyoyin da ke yaƙi da wannan matsala ta cin hanci da rashawa a jamhuriyar ta Nijar sun bayyana cewa an samu ci gaba, amma fa a ɓangaren samun sabbin dokokin yaƙi da wannan matsalar. Sai dai a zahiri batun cin hanci da rashawa na ci gaba da samun gindin zama a jamhuriyar ta Nijar.
Bisa hanyar dokoki sai mu ce an ci gaba bisa aikin da ake yi na kokowar cin hanci da rashawa. A wajen majalisu, a wajen ma'aikata nan ma an yi ƙoƙari, an yi da dama. A ranar yau sai mu ce akwai su sosai. Duk da wannan sai muka ga cin hanci da rashawa ya yi kamari, sai mu ce ma bai ja da baya ba.
A zaman da muke yi.
Wata matsala da al'ummar Nijar ta koka da ita a cikin shekarar ta 2022 ita ce ta tsadar rayuwa, inda kayayyakin masarufi da dama suka yi tashin gwabron zabi a kasuwannin ƙasar, da kuma masana tattalin arzikin ƙasar suka danganta da ruwan dare gama duniya sakamakon yaƙin ƙasar Rasha da Ukraine da kuma cutar corona. To sai dai a cewar ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwar jamhuriyar Nijar, Alhaji Sabi'u Musa Kalla, akwai alamun al'amura za su daidaita a farkon shekarar 2023.
Duk wanga kayan da ake ci, duk tsohon odar da aka sace cikin September suka ebe protocol na corona, farashin kwantina ya kare. Kenan yanzu duk odar da za a sa cikin September ba za ta zuwa sai wata 4. Kenan janvier kenan kaya kuma za ka ganin suna ƙara sabka. Yanzu muna sai da kayan duk da ƙananan 'yan kasuwa suna ga kaya sun yi tsada, mu kuma muna kuka ne muke saida su, kamar muna saida su ne cikin asara.
Kuma dai wasu 'yan ƙasar Nijar sun bayyana fatansu game da sabuwar shekara ta 2023 kamar haka.
Talaka ana so ya kasance ya kwana lahiya, ya tashi lahiya, ya samu cikakken tsaro.
Wannan shekara ta 2023 muna fatan Allah ya kawo ɗauki cikinta, kuma ita gwamnatin ga tamu ta Nijar muna son ta dawa ma mutane a diba a ga yanda al'amurkan nan ke tahiya.
Matasa ya kamata su halka daga kwanan da suke, saboda muna so mu samu sauyi ga bisa tahiyoyin da ake ta kowane fanni. Fannin ilimi ne, fannin harkar lahiya ce, fannin harkar karatu ne, da dai abubuwa da sauransu dai diga suna.
A fannin siyasa kuma ana iya cewa an samu zaman lafiya tsakanin ɓangarori daban-daban na 'yan siyasar ƙasar Nijar a shekarar ta 2022, saɓanin shekarar 2021 da aka samu rigingimun siyasa bayan bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu. Yusuf Abdullahi, taskar VOA daga Yamai, jamhuriyar Nijar.